Ta biyu, cewa mijinta ne soja, a wajen yaƙi aka ce ya mutu, an ɓace, ya ɓace. Ta zo ta yi ta kaba, ta ƙare har ta yi aure, sai ga soja ya dawo. Eh, sai ga soja ya dawo. To ‘yan wa, wannan hukumci tun lokacin sahabbai, Usman bin Affan radiyallahu anhu da Umar bin Khattab, an samu ruwaya fatawa da Umar yayi, Usman yayi, kun ba a samu sahabbai ba da suka saba musu. Ka ra'ayi kuma akwai ra'ayin baya. Abin suka yi fatawa irin wannan, wanda ya tahi ya bace, aka ce ya mutu, matar shi ta aure, in ya dawo iya da zaɓi. Matar shi ta komo ya zama da kayan shi gidan ji, ba wani sabon arme. Ba sabon arme, za ta dawo. In kuwa ma'ana cewa shi wancan, ma'ana me aka ce, in bai santa kenan, bai santa, sai ya ce wancan ya bashi sadakin shi, wancan miji na biyu shi ne kuma suka yi ya sabon miji ba, sai ya bashi sadakin shi da ya ba da. Nan ne Hanabila suke cewa to sadakin namijin na baya zai ba da abin da ya bata zai ba da, ko kuwa wanda shi mijin ya ba da wanda kuma, amma da a taƙaice dai za a kai sadakin shi kwara kenan, zai maido matar shi a zamana lahiya, wancan ya dangana. Kuma ya yi zama na ƙa'ida na a shar'ance, ya kwanta da ita, ba wani matsala. An mai da aka yi na, amma ga dalili yanzu ya zo ya warware, dalilin mijinta ya zo, kuma ba ya sake ta ba, dama an ƙare. Matar shi kurin arman farko shi ne a ƙa'ida, wannan dama an shi a sama dama, wancan an shi ne dama kan larura kai shi. Wannan shi ne fatawa ta Umar da Usman bin Affan. Allah ya shaida mu.